Assalamu alaikum masoya, 'yan uwa da abokan arziki. Takun nan dai ce Ummu Habiba na sake zo muku da wani labari mai ban al'ajabi da kuma shauƙi tare da darasin rayuwa. Hallau dai wannan ma na Zara Surbajo ne. Fasiki Ne kashi na ɗaya shine littafin da za mu fara muku. Gyara zaman sa yayi a kan lallausar kujerar da yake a kai a zaune. Ya sa tattausan hannunsa ya shafi gefen fuskarsa mai ɗauke da wani saje baƙi wanda ya daidai da zubin fuskarsa, ya ce yana ɗan yatsuna fuska, "Look Kamal, ni fa ba irin mazan nan ba ne 'yan amshin shata da za su tara da mace tsawon mintuna 5 kuma a ce sun ji wani yanayi tattare da su. Ina da lafiya a tattare da ni daidai da yadda jimawar direban da ya tashi daga KD zuwa Kano. A hakan ne kake ganin mace ɗaya za ta iya gamsar da ni?" Ya tambayar yana kallon abokin nasa. Murmushi Kamal ya sannan ya ce, "Majid, ka ƙi ka fahimce ni. Ni fa ba nufi na ka zauna da mace ɗaya ba, ko kaɗan ba haka nake nufi ba. Kawai runs ɗin da kake yi ne da 'ya'yan mutane nake so ka daina, don wallahi kullum girma muke ƙarawa. Ya kamata mu yi ma kanmu faɗa." Taɓa baki Majid ya yi sannan ya ce, "Dududu shekarunmu nawa?" "Eh Kamal, 35 ne fa." "Haba, akwai sauran tafiyar," ya faɗi yana dariya. "To na ji, in har haka ne me yasa ba za ka auri mata biyu ba at same time?" Kamal ya jefo masa tambayar yana nazarinsa. Dariya Majid yake sosai da jin lafazin na Kamal, sai da ya mai isarsa sannan ya dafo shi yana faɗin, "Why Kamal, what is wrong with you? Daddy na fa matarsa ɗaya, ni ne kake tunanin zan yi mata biyu da ƙananan shekaruna? Ai tsufa zan yi da wuri. To ni dai na shawarce ka da ka yi tunani akan komai da za ka yi," cewar Kamal. Daga haka hirar rayuwar suka ci gaba da yi. Majid Hassan ɗan Musa matashi ne ɗan kimanin shekaru 35 da haihuwa, ɗa ne ga fitaccen ɗan kasuwar nan Alhaji Hassan ɗan Musa. Asalinsu 'yan garin ɗan Musa ne ta jihar Katsina, amma a garin Kaduna suke da zama, Sodangi Close, Kinkinau GRA. Majid shi ne babba a gurin iyayensa, sai ƙannensa guda uku, Jamil, sai Fatima, sai kuma auta Fadila. Gidansu gida ne da aka gina shi akan so da ƙaunar juna daidai gwargwado. Iyayensu suna nuna musu gata. Majid ƙwararren likitan mutane da ya karatunsa a can a ƙasar Denmark, da kaf jihar Kaduna ana alfahari da shi bisa taimakon da yake ba mata a wannan fannin. Tunda Majid ya tafi Denmark, idon shi ya buɗe a gun neman matan banza. Tun yana yi kaɗan-kaɗan har abun ya bi jikinsa, wannan kenan. Zaune suke suna ƙoƙarin kumallo, iyayen shi da ƙannensa. A tsanake Momi ta dube shi ta ce, "Majid, zuwa yanzu fa ya kamata a ce kai ma kana da naka ahalin. Tsakani da Allah zamanka haka yayi yawa." Ta ƙarasa maganar cikin sigar damuwa. Gyara zama Alhaji ya ce yana duban Majid ɗin, "Maganar momin ku gaskiya ce, jama'a magana suke, gani kake kamar mun sa maka ido ne kawai ba ma maka magana. Ka yi ƙoƙari ka fidda matar aure kamin ƙarshen shekarar nan, in ba haka ba wallahi zan aura maka," in ji cewar Daddy a cikin alamun zafin rai. Ɗan ɓata rai Majid ɗin ya ce a shagwaɓe, "To ni Dad, ya kake so in yi don Allah? Wacce take so na ne fa ni har yanzu ban samu ba." Tun kan ya ƙarasa, Momi ta karɓi maganar da cewa, "Wallahi ƙarya kake, ka ce matar ce baka samu ba. Kyau ne baka da shi, ko kuɗi, ko nasaba ce, ko usuli aka fika? To gwara tun wuri ka san me kake yi." Fatima da Fadila ko dariya suke yi don sun lura an caja wa yayan nasu kai yau sai a hankali. Aiko Majid tashi yayi, bai ma gama cin abincin ba ya bar gurin don ran shi ya riga ya ɓaci. Jin zancen da dadinsa yayi wai zai mai aure da wacce ya ga dama. Bayan barin shi gurin ne Momi ta dawo da idonta daga kallon shi, ta dubi Daddy ta ce, "Alhaji, ka ga yaro kamar mai shafar iska, da zarar an yi zancen aure sai fushi. Ai ko aurensa suka yi sai na raba su, dan I mean it."
Auren zan masa wallahi, cewar Daddy. Gwara dai kam, don Goggoji har ta fara yi min ciwon baki, hakan wai ya fi ƙarfinmu. Mommy kuwa ta bashi ansa tana kora ruwan zafin da ta zuba a kofi. Au, Gwaggwaji ta fara magana, lallai abin ya fara nisa, cewar Daddy yana dariya. Haka dai suka yi ta tattaunawa game da rashin auren na Majid har zuwa wani lokaci kamin Daddy ya musu sallama ya tafi ofis. Dariya yake har da riƙe ciki ya ce, auren dole kawai zaka ce, abokina, aiko da na ji daɗin faruwar hakan, cewar Kamal lokacin da Majid ya same shi da maganar a ofis ɗinsa, kasancewar Kamal ɗin shi ma likita ne amma na ɓangaren yara, kuma guri ɗaya suke aiki. Cikin ƙunar rai Majid ya dubi Kamal ya ce, au, yanzu in zo gare ka da damuwata maimakon ka tausaya min shine kake min dariya, to na san zaman da zan yi da kai. Gyara zama Kamal ya ce, wallahi ko kaɗan ban ji tausayin ka ba, don na fi kowa sanin waye kai, don haka na goyi bayan Daddy. Wallahi har tallan matan ma zan dinga kai masa don a samu a saka a ciki. Ya ƙarasa maganar yana dariya. Ƙwanƙwasa ƙofar da aka yi ne ya hana Majid ɗin yin magana. Ba da damar shigowa Kamal ya yi. Turo ƙofar aka yi ta shigo bakinta ɗauke da sallama. Sista Maryam ce, ɗaya daga cikin nurse ɗin ɓangaren Kamal, kuma ɗaya daga cikin dubban 'yan matan da son Majid ke wahalar da su. Cike da kwarkwasa ta shigo, ta isa a gaban tebur ɗin Kamal. Ta ɗan rusuna ta ce, barkanku da dare, doctor. Ta yi maganar tana kallon fuskar Majid, wanda shi ma tun shigowarta ita yake kallo, don ƙamshin turarenta ya yi masa sosai. Gyara zama Kamal ya sannan ya ce, lafiya kuwa na ganki a daidai wannan lokacin? Ɗan sosa kai ta yi sannan ta ce, na zo gaida Dr. Majid ne, ta faɗi tana kallon shi. Murmushi ne ya bayyana a fuskar Majid. Ya ɗago kai ya kalle ta ya ce a tausashe, kin kyauta. Ji ce kamar ya sa ta aljanna saboda tsabar daɗi. Miƙewa Majid ya ɗauki key ɗinsa ya ce da Kamal, na wuce, sai mun yi waya. Bai jira amsar Kamal ɗin ba ya fice a ofis ɗin. Da sauri Maryam ta bi shi a baya gudun kar ya mata nisa. Murmushi Kamal ɗin ya shafi gemun sai ce, Allah ya shirya ka Majid, dan ya sani sarai fitar da yayi hakan na nuna Maryam ɗin ta yi masa ne. Shi ko Majid direct motar sai ya shiga ya zauna. Sai ga Maryam ta ƙaraso da ɗan gudunta ta ce, Doctor, ba mu gaisa ba kuma gashi zaka wuce, ta faɗi cike da kisa da salo na ɗaukar hankali. Murmushi yayi ya ce, ai bana gaisawa da mata sai a masauki na, ya bata amsa cikin salon yaudara. Ta yadda za ta ƙara faɗa masa, fari tai da ido sannan ta ce, tunda na yi niyyar gaishe ka babu ja, yau dai kam ina so mu gaisa ɗin, ta faɗi gami da zagayawa ɗayan ɓangaren ta buɗe ta shiga. Murmushi yayi ya ja motar suka fice daga harabar asibitin. Grill de Luna ya tsaya ya musu take away sannan ya wuce hotel da ita. Sai da suka ci abinci sannan ya miƙe ya nufi gado, ba musu ita ma ta bi shi. Jawo ta yayi a jikinsa yana faɗa mata cewa, za ki kwana a nan koko za ki wuce? Ba matsala, zan kwana tunda an san yanayin aikinmu. Ai kuwa babu jira ya bi ta kanta, haka ita ma suka ci gaba da sarrafa junansu a cikin salo da kuma jin daɗi. Cikin ƙanƙanin lokaci kuwa suka rikita junansu. Hakan ne ya sa Majid faɗawa a cikin rijiyar da baya tunanin za ta iya kafewa a daidai wannan lokaci. Tun tana jin daɗi har dai ta fara gajiya, tun tana daurewa har ta dawo roƙon shi da ya ƙyale ta, shi ko baya ma jin ta. Sai da ya kwashe kusan awa 2 a kanta, shi ma ba don ya gaji ba, sai don kashe gawar da bai tashi ba.
Maryam ta jigata a hannunsa, shi ya sa motsin kirki ma ta kasa yi. Haka ya zare jikin shi ya shige toilet, ya tsaftace jikinsa, ya fito ya shirya, ya ajiye mata 200,000, ya ɗauki key ɗinsa ya fice daga ɗakin zuwa inda ya ajiye motarsa, ya ja ya wuce gida, inda ya isa da misalin ƙarfe 1 na dare. Ko kaɗan Maryam bata ji daɗin tafiyar tasa ba, domin kuwa ta so ta kwana a jikin shi, sai gashi ya tafi ya bar ta ba don ta so ba, ba don direba ya dire da ita ba, da ita ma gida za ta wuce, sai dai kuma gurzuwar da ta yi a hannunsa, jikinta na buƙatar ta huta, haka ta haƙura ta kwana ita kaɗai. Maryam ko da ta koma gida sai da ta kwana 2 bata je gun aiki ba saboda ciwon jiki, gashi kuma lambar Majid ɗin bata shiga.